Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu. A wannan bidiyo din insha Allah za mu yi bayani akan abin da ya shafi matsala na ciwon sanyi. Kasancewar ciwon sanyi ciwo ne wanda mutane da yawa suna fama da shi, kama daga maza da kuma mata, musamman ma waɗanda suke da aure, kai har ma waɗanda ba su da aure zaka ga suna fama da wannan matsala ɗin. Amma kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ka fara ziyartar mu a wannan shafi namu, ka daure kai subscribing na wannan channel tamu, sannan kai sharing wannan bidiyo din domin sauran yan uwa su ma su gani su amfana. Sannan duk lokacin da muka ɗaura bidiyo kuma za a ainihin sanar da kai. So kamar yadda na bayani cewa insha Allahu za mu yi bayani akan matsala na ciwon sanyi. Mun sha ba kawo bayanai akan magunguna, yadda ake haɗa magunguna na ciwon sanyi, sannan kuma mun yi bayani akan hanyoyin da ake iya bi ake iya ɗaukan wa'innan matsaloli na ciwon sanyi. Yana da kyau idan kana so ka kare kanka daga kamuwa da wannan matsala na ciwon sanyi, to ka yi ƙoƙari ka tsare kanka ko kuma ka ba wa kanka kariya, ganin ka ƙaurace wa dukkan wa'insu hanyoyi wanda sukan iya jawo a ɗauki wannan matsala, wato na ciwon sanyi, wato toilet infection kenan. Kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu da ya gabata, mun yi bayani muka ce ana iya ɗaukar wannan ciwon sanyi ta hanyar amfani da banɗaki mara tsafta, sannan ana iya kamuwa da ciwon sanyi ta hanyar amfani, wato ta hanyar jima'i, wato tsakanin mata da namiji kenan, akan iya ɗaukan wa'innan wato cututtuka ɗin. Sannan akan iya amfani ɗauka kuma ta ainihin toilet irin na kasuwanni haka, ma'aikata irin waɗanda ba a tsaftacewa da sauransu. Duka waɗannan hanyoyi ne wanda akan iya ɗaukan wannan ciwon sanyi ɗin. Akwai waɗanda za ka ga suna fama da wannan lalura na ciwon sanyi, kaga ƙuraje ya fito masa a gaban su, imma mata ne imma maza ne, kuma yana haddasa masa ƙaiƙayi, suna jin ƙaiƙayi wanda har yakan sa idan suna sosawa ɗin suna jin daɗi ƙwarai da gaske, wanda wannan ba ƙaramin matsala ba ne, yana iya haifar da matsaloli sosai. A bidiyon mu da ya gabata mun yi bayani. So abin da ya fa kamata a nema idan kana fama da wannan matsala na ciwon sanyi mai sa ƙuraje a gaba, wanda za ka ga ƙurajen ko gefen cinyoyi haka ko ƙasan marainanka, za ka ga ƙuraje sun fito ma suna ma ƙaiƙayi ƙwarai da gaske. Idan mace ce, za ka ga a gefen cinyoyinta ko gaban, wato cikin al'auran, cikin farjinta, za ka ga tana wannan ƙurajen sun fito mata kuma suna mata ƙaiƙayi, zafi da dai sauransu. So abu na farko da ake buƙata gurin wannan haɗi shine abu na farko a samu wato citta. Idan aka samu citta, cittar nan in ma ɗanya ce in ma busassa ce, ana dai buƙatar a samu citta, amma bari mu magana akan wato busassa. A samu citta wato busasshe cokali ɗaya. Idan aka samu citta busasshe cokali ɗaya, sai a samu wato garin tafarnuwa, shi ma a samu cokali ɗaya. Idan aka samu garin tafarnuwa cokali ɗaya, sai a samu wato kurkum rabin cokali kenan, turmeric, sai a samu kurkum rabin cokali. Amfanin kurkum da shi yana taimakawa ne gurin rage ƙaiƙayin, sannan kuma yana taimakawa ƙuraje, wato ruwa ba zai dinga fitowa ainihin gaban naka ba ko kuma gabanki ba. So wannan dalilin yasa ake sa kurkum sosai sosai, domin yana taimakawa gurin kashe ƙaiƙayin da kuma wato ƙurajen da wato ruwan da zai dinga fita kenan. A sa kurkum rabin cokali. Bayan an haɗa wa'innan, sai a kawo na'ana'a garinta a sa cokali ɗaya, a kawo raihan wato ɗaɗɗoya kenan, shi ma a sa cokali ɗaya. Sannan sai abu na ainihin gaba, sai a samu garafuni a sa ƙaramin cokali, rabin cokalin, to rabin rabinsa wato kwatan kenan, sai a ainihin zuba. Wa'innan kayayyaki da na lissafa, abu na gaba da ya kamata a samu shine bagaruwa. Bagaruwa yana da kyau ƙwarai da gaske gurin dukkan wani nau'in maganin sanyi da za a amfani da shi. To yana da kyau a dinga sa bagaruwa domin tana taimakawa musamman ma ga su maza, domin tana taimakawa gurin abin da ya shafi wato al'aura nasu kenan. So bayan sai a samu bagaruwa garin ta ita ma cokali ɗaya. Idan aka samu bagaruwa cokali ɗaya, ita ma rabin cokali, sai a ainihin zuba. So idan aka lissafa wa'innan kayan da duka muka lissafa, aka samu garin su, to sai a ainihin haɗa su guri ɗaya. Idan aka haɗa su guri ɗaya, sai a ainihin yi mixing nasu su haɗe a guri ɗaya. Mai fama da wannan lalura ɗin zai dinga ɗiban ƙaramin cokali irin tablespoon ɗin nan, ya dinga ɗiban ƙaramin cokali yana sa a ruwan zafi kofi ɗaya yana sha, ya sha da safe, ya sha da yamma. Insha Allahu idan har yana yin wannan, aƙalla a ce ya samu irin sati 2 zuwa 3, to insha Allahu zai samu sauƙi a kan wannan matsala na ainihin ƙuraje da kuma ƙaiƙayin da yake ainihin fito masa a ainihin gabansa.
So a bidiyon mu na gaba, insha Allah, za mu bayani akan maganin da za a yi amfani da shi, wato na shafawa kenan, domin wannan yana buƙatar idan har kana fama da wannan larura din, bayan ka sha na sha, to yana buƙatar ka samu na shafawa wanda za ka yi amfani da shi, wanda wannan shine zai taimaka ma gurin kashe ma ƙaiƙayin da kuma kashe ƙurajen a cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka, insha Allah, za mu dakata a wannan a haka. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku daure ku yi like wannan bidiyo din, sannan ku share ma sauran 'yan uwa domin su ma su gani su amfana. Sannan idan kuna buƙatar magani wanda muka haɗa da kanmu, za ku iya tuntuɓar mu a number wayan da muka sa. Insha Allah, a duk inda kuke za a iya tura muku wannan magani. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.